Mu yabe shi da girmamawa, mu yabe shi da karramawa, mu yabe shi faɗi na gaskiya, a yabansa fa babu ƙarya, ya manzo shugabana. Manzo na ɗan Amina, mai Makka zuwa Madina, mai sammu dare da rana, ya manzo shugabana. Manzo na mai wushirya, mai amana ne da gaskiya, yana da riƙon amana, shi kyakkyawan mutum ne, yana tafiya da ƙamshi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi manzon Allah. In za mu yi yabo, duk abin da za mu faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu dinga faɗin gaskiya. Ko da ba mu sani ba, mu ba masana su duba mana. Haka gaskiya ne akan Annabi, saboda fa Annabi ba kaman kowa ba ne. Darajarsa daban ne, ya fi kowa, shugaban halittu, fiyayyen halittu, ɗan gatan Allah. In za mu yabe shi, mu yabe shi da girmamawa, mu yabe shi da karramawa, mu yabe shi faɗi na gaskiya. A yabonsa fa babu ƙarya. Yawwa, kar mu yi ƙarya. Allah ka tsare mu da yin ƙarya kan Annabi. Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu dinga faɗin gaskiya a yabon Annabi da muke yi. Annabi, Annabi, mu yabe shi da girmamawa. Allah ya ƙara masa daraja. Baban Alƙasim da Fadima, baban Zainab, Ummi Kulsum da Ruqayya da Abdullahi. Allah ka sa mu dace. Ɗan Aminatu, ɗan Abdullahi, kyakkyawan mutum mai ƙamshi, kyakkyawan mutum mai ado, kyakkyawan mutum mai Makka da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana son mu, yana ƙaunar mu, Annabi mai. Mu yabe shi da girmamawa, mu yabe shi da karramawa, mu yabe shi faɗi na gaskiya, a yabansa fa babu ƙarya, ya manzo shugabana, manzo shugabana.